Ka sai wa budurwa waya iPhone 16, har ka ƙara mata da GLK.
Bayan fitar bidiyon Rahama Sa'idu 'yar TikTok, inda ta samu kyautar GLK tare da iPhone 16 Pro Max, sabuwar wayan nan ta yayi wadda ta fito. Malamai da kuma 'yan TikTok sun yi ƙarin bayani dangane da kyautar da ta samu na GLK da kuma sabuwar waya iPhone 16 Pro Max. Muna ɗauki da dambarwar da ke faruwa akan wannan lamarin a cikin wannan bidiyo. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta, ka daure, ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya.
A bata GLK, a bata iPhone 16, to ta je duk.
Tun bayan lokacin da Samha N Inuwa, wato 'yan wasa Hausa kuma jaruma a TikTok, ta fito da wata mota GLK da ta samu a kyauta a wurin bikin cika shekarar ta, ake ta raɗe raɗin cewa 'yan mata na yawan samun manyan kyaututtuka waɗanda ake zargin cewa bai kamata su same su ba ta salon alon, wanda yanzu haka Rahama Sa'idu, 'yar TikTok, wadda da ɗaliba ce a makarantar koyon aikin jinya, ma'ana nurse, yanzu kuma ta koma jaruma a manhajar TikTok, ta ciwo arzikin mota sabuwa dal kiran Mansandi GLK tare da iPhone 16 Pro Max, wanda ya janyo hankalin malamai suka yi nasiha akan 'yan matan da ke zuwa suna nemo wa'annan motocin da hanyoyin ba ta hanya ta kirki ba. Wannan ne yasa Shak Alkali Zaria, mijin Jamila, ya tsokaci dangane da wannan. Ga dai kaɗan daga cikin abin da ya faɗa.
Kai, GLK, iPhone 16, mamako na ƙauye.
Shi ma kansa jarumi a manhajar TikTok Al-Amin G-Fresh bai yi ƙasa a gwiwa ba, shi ma ya tsoma bakinsa, inda ya faɗi albarkacin bakinsa dangane da masu zuwa suna samu GLK da iPhone 16 Pro Max, abin da ya janyo hankalin 'yan mata da dama kenan a halin yanzu, inda suke neman ta yadda za su samun GLK da iPhone 16 Pro Max ko ta halin kaka. Shi ma Al-Amin G-Fresh, wato mijin tsohon mijin Sayyida Sadiya Haruna, ya tofa albarkacin bakinsa, ga abin da yake cewa.
Yarinta a bata GLK, a bata iPhone 16, to ta je duk iya.
To da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta, ka daure, ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lafiya.